To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatar kuna nan lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na Ra'ayinku. Kamar da dai muka yi muku alkawari, shiri ne da za mu dinga muhawara mu da ku saboda zamantakewa malam musulmi, ko in ce Hausa musulmi, Hausa Fulani a nan ƙasar Kamaru, ko kuma ce a faɗin duniya gabaki ɗaya. Muna miƙa gaisuwarmu na ban girma ga dukkan al'umman da suka samu wannan rana mai daraja mai albarka, wato ranar Juma'a, kuma muna fatan kowa ya kammala sallar Juma'a lafiya. Mataye a gida, muna fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, kuma muna fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri da za mu kawo muku a wannan rana. A wannan rana mun samu babban baƙuwa da muka yi a wannan zaure namu. Insha Allah za mu yi muhawara da ita, za mu ba ta daman za ku ji ita wace ce kuma daga ina ta kawo mana ziyara. Malama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malama, za mu baki dama za ki gabatar da kanki saboda jama'a masu sauraron mu.
Sunana Sa'adatu Abdullahi. Ni ne premier adjoint au maire commune Foumbot. Ni 'yar New Bell ne, ancien étage. A nan aka haife ni, a nan na girma. Hausawan New Bell ba wanda bai san ni ba.
Na. To shi dai Madame le maire, za ki ɗan ɗaga murya saboda jama'a su dinga sauraron mu. Kuma kun ji dai Madame le maire, wato 'yar New Bell ne, ko da yake ni na fara faɗan maire, gwanda dai su ji daga bakin ki.
Ni ne adjoint au maire, premier adjoint au maire Foumbot.
Na. Na, kun ji premier adjoint ne a Foumbot kuma Bahaushiya ce, haifaffiyar 'yar New Bell. Kun ji wannan 'yar uwa ne da alhamdulillah yau Allah ya kawo mana ita. Kuma muna fatan dai za ku kasance masu sauraron mu. Kuma kun san 'yar siyasa ce wanda za mu ba ta daman da faɗa mana dai a wata jam'iyya take.
Ni dai ina jam'iyyar UDC. UDC Adamu Ndam Njoya. Docteur Adamu Ndam Njoya a ƙasan Foumban, a ƙasan Noun.
To kun ji dai Madame le maire, wato tana cikin jam'iyyar adawa kenan na ƙasar Kamaru. Kun san Allah ya ji ƙan rai shugaban wannan jam'iyya, wato Dr. Adamu Ndam Njoya, wanda a ƙasar nan dai ba wanda bai san shi ba, ya kawo gudunmawar shi ta fannin wato neman ilimi, kuma ya zo lokacin da demokrasiya ta zo ƙasar Kamaru, ya fitar da wannan jam'iyya wanda ake kira UDC, wanda dai za mu yi muhawara da Madame le maire. Insha Allah za ku saurari dukkan abin da yake gudana a wannan siyasa da take. Madame le maire, me baki daman yin siyasa?
Babu wani abu muhimmin da ya bani damar yin siyasa, sai dai a ce idan Allah ya ƙaddara abu, mutum ba zai iya wuce ƙaddara ba.
Ba shakka. Na.
Amma ban tunani ma wata rana zan iya siyasa ba ma a rayuwana. Ya zo ne kuma na karɓa hannu biyu.
Na. To Madame le maire, ai siyasa, duk wanda yake siyasa ko ya ga ana yi ko kuma ya koya daga wani ko kuma wani ya goya shi ya sa shi a cikin wannan jam'iyya. Ku ya naku siyasan ta kasance?
To wata ne ni ma wata député ne ta saka ni a cikin wannan jam'iyya. Ta saka ni a cikin wannan harkan siyasa.
Na. Kuma mun ji ke 'yar haifaffiyar New Bell ne, kuma kika je kika zama premier adjoint, wannan ba ƙaramin poste ba ne. A ce daga shi babban maire sai ke, ai kin ga wato kina da babban mukami. Shin ya aka yi kika bar New Bell kika je Foumbot kika samu wannan babban kujera?
To gaskiya dai aure ne kai ni Bamenda. To da na je Bamenda, da yaƙin Bamenda ya zo, sai na fitar da yara maganan sukul.
Ba shakka.
To na fara kai su Bafoussam, sai na ga anguwan Hausa na da nisa, babu makaranta. To sai na kai su Foumbot. Maganan su yi karatu, su yi sukul. To sai Allah ya ƙaddara kuma saduwa na da su député Assemblée nationale, jam'iyyar UDC. Muka saba kuma Allah ya yi ikonsa, A cikin 2 semaines na zama adjoint au maire.
A sati 2?
A sati 2.
Shin ya aka yi haka, Madame le Maire? Don mun ga waɗanda suka yi shekara aru-aru a siyasa, har yanzu ba su samu wannan irin kujera irin naki ba.
Bon, kowa da sa'an shi a rayuwa fa. Kuma kome na da lokacinsa. Da kuma wato mutane suka yarda da kai, sai ka ga komai na tafiya. Babu tsafi, babu maita, babu magani. Idan abu naka ne, naka ne zai zo maka. Idan ba naka ba ne kuma ba naka ba ne.
Gaskiya, wa man qaddara Allah. To tun a Bamenda kina siyasa ko dai a nan garin Foumbot?
Ban taɓa siyasa.
Wato da soma siyasanki da zama premier adjoint a sati 2.
Ba.
Cap. To ya ake gwagwarmaya? Mun san jam'iyyan ku jam'iyyan adawa ne, kuma ta shashin ku mun san akwai ɗan gwagwarmaya tsakanin jam'iyyan ku na adawa da kuma 'yan jam'iyyar RDPC, da yake shi shugaba, wato kamar sarki na wannan jihar, tun daga kan baban shi zuwa kan shi duk mutanen RDPC ne. Ya kuke tafiyar da wannan jam'iyya a ta shashin Noun?
To a ƙasan Noun dai zan iya ce maka Noun yana nan kamar da Dr. Adamu Ndam Njoya yake faɗa chaque fois, c'est un laboratoire politique. Idan ka iya siyasa a ƙasan Noun, za ka iya yi a ko'ina. And then ƙasan Noun, Bahuna suna son Dr. Adamu Ndam Njoya. Kuma sun yarda da shi domin Dr. Adamu Ndam Njoya mutum ne da idan ya tafi waje, shi ya duba wanda ba kowa ba, shi ya ɗauke shi ya zama da shi abu. Don ya yi haka a famille da yawa. Yau duk sun zama abu, to suna nan reconnaissant. Ba shi ɗan wane ba ne ya isa ya zama wane. A partin UDC, idan kana aiki, ba ruwansu ko kai waye waye, aikinka ne da confiance da parti za ta baka, façon de faire ka, confiance za ta mallaka maka kowane irin kujera ne.
To, Madame le Maire, mun ji dai kin nuna mana a sati 2 kika shiga wannan jam'iyya, kuma a cikin waɗannan sati 2 kika zama premier adjoint. Ko wa ya baki daman haka?
To, shan ce alhamdulillah, Allah ne ya bani wannan daman.
Akwai wani wanda ya tallafa ki?
Ka san déplacés internes suna cike
a ta Noun, ko ta ina ma za a ce.
Ka san maganganu, iya magana iri-iri ma yana sa mutum ya kai wannan. Ina magana iri da yawa. Don ya taimake ni lokacin campagne. Mutane kuma sun yadda, Allah ma ya yadda, et c'est allé.
Na. To bayan haka, Madame le Maire, kina yare nawa? Don kin ce mana kina jin yare da yawa.
Ina yare kamar shida.
Shida. Ni dai na san akwai Hausa, akwai Fulatanci. Sai dai mu ce ko Bahunanci yanzu da kika shiga.
Na Hausa, na Fulatanci, na Faransa, na Ingilishi, na Banso, na Kambe. To yanzu kuma zan tafi na bakwai, na Bahunanci.
Bahunanci, yayi. To, Madame le Maire, mun san a ƙasar nan a kowace jam'iyya dai akwai matsala, har ka zama abu, sai an gwagwarmaya fa. Sai an gwagwarmaya, saboda wani sa'ilin za ki ga mutum na soma tun daga base ne, comité de base, ya haura sous-section, ya haura section, har ma ya zama abu. To kana da sa'a ma wani tun daga su comité de base ɗin ko sous-section ɗin, kakan iya zama kansala. To ke a naki da kika zo kika zama kansala a lokaci ɗaya, shin wani irin gwagwarmaya kika yi? Wannan ina ta dawowa kai, saboda mun san yadda siyasa a ƙasar nan yake wucewa a duka jam'iyya, musamman ma a jam'iyyar UDC, domin mun san jam'iyya ne na Bahuna, ko da yake akwai waɗansu ƙabilu da suke ciki. To ci kuma a matsayinki na Bahaushiya, kuma ko in ce Hausa Fulani, yau Allah ya kawo ki kika shiga kika zama kuma premier adjoint, shin wani irin gwagwarmaya aka yi a wannan jam'iyya aka samu wannan post?
Bon, ka san liste yanzu ana forcer liste sai da su allogènes. To da suka zo a Foumbot suna so su ɗauki Fulani. Fulani in babu yanda za su yi su haɗa takardunsu, puisque tous les Département cikin Nord-Ouest suna nan bloqué, les mairies ne fonctionnent plus. Ba yadda za su yi su signer ma dossier.
Na'am, na'am.
Bon, shi aka zo aka same ni, aka ce don Allah idan zan iya dossier in ɗauki place conseillère Fulani, don Allah ana so washe garin ma za a rufe karɓan dossier.
Na'am.
Da wajejen 14 heures aka zo aka yi min soumettre wannan problème ɗin.
Na'am.
Bon, da aka faɗa, ni na fara ce musu ma ba zan iya wannan aikin ba, surtout ma ƙasan Bauna.
Bauna, na'am.
C'est compliqué. To shi aka nuna mini cewa shi mijina, shi ce wai non, c'est bon, conseiller, c'est pas grave. Peut-être ana conseil ma deux fois par an.
Ba shakka.
Donc c'est pas mauvais. Ya tura Douala aka haɗa min takardana, washe garin da safe takarduna suka zo.
Allahu akbar. Na'am.
Da minuit aka ba da takarduna, voilà comment ça a commencé.
Na'am.
Na yi remplacer, na yi compléter halogène.
Na'am.
Bon.
Na'am.
Aka zo ana campagne. Muka yi campagne. Muka zo muka yi élection, muka ci RDPC da 2860 voix.
A sama.
A sama.
Na'am.
Donc, c'était, zan iya ce sa'a, mutum ya zo da sa'a.
To ba shakka.
Shi ka ga komai ya tafi.
Gaskiya ne. To, Madame le maire, mun san dai inda ake a yi zaɓe a wannan ƙasan. Mun san wannan parti, jam'iyya da take ragaman mulki, ba ta wasa, ko ina lamshewa take yi. Shin ta gunku ya aka yi har kuka lamshe su da voix da yawa haka?
A ƙasan Noun, élection yana nan très strict. Bai nan facile su yi wasa
da élection. Su yi muku, na'am, na'am, na'am.
A nan élection, ina ga tun 96 UDC take gouverner a cikin Noun.
Ba shakka.
Tana da mairie shida, tana da député huɗu.
Na'am.
Donc, kaga, c'est pas facile.
A wannan fief su ne kenan, kamar da ake ba.
Fief su ne, wannan nasu ne.
Gaskiya. To, me za ki iya gaya mana game da kaman siyasan ƙasar Kamaru? Muna ga kaman abin ya zama kaman tribaliste ne, kaman da ake faɗa da harshen Turanci, wato bambancin kabila. Za ka ga in ka ga kaman ta Noun ɗin, ta shashin Bauna, duk su ku ne, 'yan UDC ne kuke cin su mairie da sauransu. In ka hauro kaman ta shashin nan, za ki ga Yaoundé ne suka fi ƙarfi a komai. In kika tafi ta arewa kuma, UNDP dai tana ɗan ƙoƙari, suna ɗan raba da jam'iyyar da take ragaman mulki. To ba ki ga kamar abin da in kai ka duba Cabral Libii, shi ma ta shashin su, su Bassa, su ma gashi nan dai shi ma ta nan ya je ya fito kuma ya samu su 'yan majalisa. Ba ki ga abin kamar ya zama kamar bambancin kabila ba?
Akwai bambancin kabila, kuma a siyasan Kamaru za ka ga mu Hausa, Fulani ba mu da waje.
Gaskiya ne.
Kuma za ka ga akwai, zan iya ce wai, akwai wato kowa yana son nashi.
Ba shakka.
To idan mu muka ga wannan, za mu iya réfléchir a kai.
Gaskiya.
Ya aka yi kowa yana son nashi, mu ba ma son namu?
Wato ke ma kina fama da wannan matsalan ta shashin?
Il faut se poser des questions. Kuma gara Musulmai, Hausa, Fulani su duba sha'anin siyasa da kyau.
Gaskiya.
Domin siyasa, il faut s'impliquer. Il faut que mu yi impliquer kanmu a cikin siyasa.
Ba shakka.
Surtout mata, ina so mata su yi impliquer kansu a cikin siyasa.
Siyasa, na'am.
Kada ku zaɓi parti politique, a zaɓi waɗanda za su ba mu waje.
Gaskiya.
Wanda za su ba mu kujeru.
Gaskiya ne.
Su muke so yanzu nan.
Gaskiya.
Kuma yanzu muna so mu ma, ni na battre, ina so mata su shiga parti politique da yawa, kuma idan lokacin élection ya zo, a tambaye su me za ku ba mu.
Na'am.
Domin mun fi su vote.
Ba shakka. Gaskiya ne.
Mun fi su vote. A tambaye parti me za ku ba mu. Yanzu ku gaya mana abin da za ku ba mu, mu ma za mu yi muku vote. Donc il faut que mu duba wannan côté ɗin a gani.
Na'am.
To, alhamdulillahi, 2020 nan kam Musulmai da yawa sun shiga magana kujeru.
Na'am.
Muna da su adjoint au maire da yawa ai Musulmai.
Ba shakka, ta A nan ma muna da premier adjoint shi ma a nan birnin Yaoundé, a Yaoundé ta biyu, jihar Yaoundé ta biyu, ba shakka.
côté na. Har da mata ma. Donc, tout ça, c'est
Haka ne. Ko da yake ke yaƙin ki mata dai su tashi su buɗe ido. To wannan shirin da muke ta yi kenan, mata su tashi su buɗe ido, domin a binciken da muka yi, Madame le Maire, mun ga mata su suka fi zaɓe.
Su suka fi zaɓe.
Su suka fi zaɓe. Kuma in kika duba a jinsin mu, kamar da kika ce Hausa Fulani ana bacci da yawa. Ana bacci da yawa. Sai dai kin yi wani magana da na so in dawo kai. Maganar shi Bahaushe ko kuma Hausa Fulani ba su cika son 'yan uwansu su zama ba. Za ki ga an bar mu da faɗa mu ya mu. Madame le Maire, me za ki iya gaya mana game da wannan?
Gara mu bar maganan faɗa. Mu so junanmu. In muka so junanmu, abu da yawa za su tafi.
Ba shakka.
Mu bar maganan wannan idan ya kai ba son shi. Allah ne bai ba ma kowa mulki.
Ba shakka.
Ba sayan mulki.
A ga naki mun gani.
Idan muka ɗauki exemple ko da Najeriya ga, ya ma ke kiran shi ne, ya ma ke kiran mutumin nan da ya tsaya takarar présidence?
Shi matashin nan?
Matashi mai kuɗin nan.
Ba shakka. Shi wanda ya zama shugaba?
Kai, ba shi wanda ya zama shugaba ba.
Atiku.
Atiku. Atiku yana da kuɗi, yana da komai, amma da Allah bai bashi ba, ai bai isa ba.
Wallahi wajen sau biyu ne ko sau uku.
Allah ne ke ba mulki. Idan ya ba wa mutum mulki, gara ka yadda.
Gaskiya.
Kai ma wata rana Allah zai baka.
Gaskiya.
Gara mu so junanmu saboda mu samu avancement a cikin communauté.
Gaskiya. Madame le Maire, da muna tamman a nan ne kaman jihar Yawunde ko kuma garin Yawunde muke ga 'yan siyasan kansu bai haɗe, musamman namu na jinsinmu. Su kansalan da muke da shi, za ki ga kowa na nashi. In ɗaya ma ya ce zai yunkura ya zama abu, za ki ga duk sun buɗe masa yaƙi. Kuma kin san duk wata yaƙi in za je, in kanku a watse ne, da wuya za ku ci. Madame le Maire, me za ki iya gaya ma 'yan uwanmu musulmai da suke sauraron mu a wannan lokaci?
Abin da zan gaya musu shine, siyasa da kuke gani, siyasa bai nan facile. Siyasa abu ne de très compliqué. Kuma siyasa, il te faut beaucoup de courage.
Ba shakka.
Tukuna kai siyasa.
Gaskiya.
And then siyasa, a siyasa il y a tout, hein. A siyasa il y a tout, hypocrisie a nan ya soma.
Gaskiya.
Kaga mutum ya nuna maka yana nan da kai, alors que bai nan da kai.
Ba shakka.
Bon, abin da zan gaya musu cewa su duba. Domin ko kana so ko baka so, Allah ya kaddara zai zama, zai zama.
Gaskiya.
Tu ne peux rien empêcher.
Ba shakka.
Abin da za su yi, su yi ƙoƙari su yi haƙuri, su shirya kansu. So da za su yi, domin kowa a cikinmu na da abin da wani bai da shi.
Bai da shi, gaskiya.
Dole za a haɗa, a haɗa na wannan, haɗa na wannan, haɗa na wannan, sha a yi gini mai kyau.
Ba shakka.
Mutum shi kaɗai kuma bai isa ya gini mai kyau ba, ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Dole shi da sauran mutane.
Ba shakka.
Kowa da ka gani a duniyan nan, Allah ya saka masa wani baiwa da kai baka da shi.
Gaskiya.
Donc on doit faire avec tout le monde.
Gaskiya. Gaskiya. To, Madame le Maire dai, kin ja hankalin mata. A gaskiya, a binciken da muka yi, mata mu kuna nan da yawa, Hausa Fulani, wanda kuma yawancin su duk ba su da katin zaɓe. Kuma suna son 'yan uwa ko wasu nasu su zama abu. Madame le Maire, wani irin kirari zaki musu su san fa ba takardan zaɓe komawa bayan mu ne? Dole sai da takardan zaɓe ne za mu zaɓi wanda muke so. Me za ki gaya masu sauraron mu, musamman mata a wannan lokaci?
Abin da zan gaya ma mata shine su tashi su nemi acte de naissance, su yi carte nationale d'identité, su yi carte d'électeur, c'est très important.
Ba shakka.
Mata sun fi maza yawa a duniya.
Gaskiya.
Kuma mu mata mun fi yawa ko a ƙasan nan.
Gaskiya.
Don mata majorité su suke vote. Amma an sa musu hauka a kai, sai dai su je su yi ta tafi.
Haka ne.
Ba maganan tafi.
Ba shakka.
Kowa ya ɗauki responsabilité shi en main. Kaga yanzu zan ɗauki maka exemple conseil régional Cameroun nan gabaki ɗaya, tous les 10 régions duka maza ne. Ce qui n'est pas d'accord.
Gaskiya.
Ya ci a duk région nan 10 na, ya ci gwamnati ta ba ma région ɗaya mace président conseil régional.
Régional.
C'est normal. Amma kaga maza sun fi mu kai.
Haka ne.
Duk sun ƙwace. Sai dai ka je ka yi ta musu tafi. Ka je ka yi ta musu tafi, ko kuma idan lokacin réunion ya zo, sha bari shi can dare, an san mata na tsoro, kowa zai koma gida.
Ba shakka.
Sai an koma tukuna a zo a yi zauna.
A zauna.
To idan mace ta tsaya kuma ta ce za ta zama, sauran matan ba za su yi élire ta ba. Domin mazan za su ba su kuɗi su ci, za su ce ba za mu élire ta ba, mu bar wannan.
Gaskiya ne.
Mu bar wannan, mace ɗaya ta tsaya kan abu, mu yi élire ta, mu yi supporter ta, ça va aller.
Na'am.
Domin mace, elle est la mère de la nation.
Gaskiya.
Mace ba ta isa ta zauna a kan kujera ba, waɗansu yara ba su samu abin da za su yi ba.
Gaskiya ne. Wato mata kuna da tausayi kenan. To bayan haka, Madame le Maire, kamar da kika yi maganan mata su tsaya su yi zaɓe, in kika ga matanmu yawanci, kin san yanzu ne ma muka ga an soma buɗe ido, yanzu ne ma muka soma ƙirga ku, don a yanzu hakan nan akwai wata ita ma première adjointe tana nan ta shashin Yaoundé Premier, ita ma tana nan na ga troisième ne ko quatrième adjoint a ƙaramar hukuma, duk dai ga su nan. To amma har yanzu matan suna baya game da siyasa. Mazajen ne ba su sake musu, ko dai matan ne har yanzu ba su gane me ake son su da shi ba?
Mata su tashi su nemi abin da za su yi. Domin mu muna da sa'a ma mata Hausa, ka ga mata Hausa ba sa zauna su jira sai an yi musu.
Sai abin da miji ya yi.
Abu da yawa su suke yi.
Na'am, na'am.
To in suka shiga siyasan nan, abin zai taimake su, 'ya'yansu za su samu aiki.
Ba shakka.
Parce que mace za ta yi battre, za ta yi yaƙi ɗanta ya samu aiki. Za ta yi yaƙi wani ɗan uwanta ya samu place. In ya samu, ita ta samu.
Gaskiya.
To in suka shiga politique nan, suka shiga siyasa, abu da yawa za su yi. Su bar maganan tsoro, su cire tsoro. Mutuwa nan da kake gani, ko kana politique ko baka politique, za ka mutu.
Ba shakka.
Donc, qui ne perd rien n'a rien. Donc, dole ka samu courage.
Kuzari.
Ka samu kuzari, kamar da Hausa suke faɗa.
Na'am.
Ka shiga, ka nemi abin da kake so a cikin parti. Domin yanzu parti su ma suna neman militant.
Ba shakka.
Militant masu valeur.
Magoya bayan su, ba shakka.
Suna neman militant. So idan ka tafi parti, ka daina tafiya kana tafi. Tafi me? Kana tafi, su suna zama, suna samun kuɗin su, kai kuma kana tafiya tafi. In kai ma ka tafi, ka nemi wajen da za ka zauna. Su shiga su yi impliquer kansu a politique.
Haka ne.
Su yi vote. Idan muka yi vote, on peut changer beaucoup de choses.
Gaskiya ne. To ai, Madame le Maire, irin ku ba yawa, mata masu courage, masu kuzari, waɗanda suka yi ɗauki shahada. Menene shahada? Duk rabin matayen namu za ki ga na Hausa Fulani duk a jam'iyya ɗaya suke rabi. Duk yawancin rabin za ki ga a jam'iyyar da take ragamar mulki suke. Ku kuma yaushe muka tsince ki ga ki a jam'iyyar adawa kuma ga shi kin zama abu. Shin wani irin kirari za ki? Kuma akwai abu ɗaya da matan ba su gane ba. Wani sai su ce mazajen nasu ne masu ce in kin je ki zaɓi wannan, wannan kalan za ki zaɓa. Madame le Maire, ai mun wuce wannan, ai ya cancanta a ja hankalin matan nan su gane suna da 'yancin su, su zaɓi wanda suke so su ma.
Idan suka ga abin da ya wuce a Sénégal, ils vont comprendre. À ceux qui ont compris, za su iya su sanja. Idan sun ga kuma c'est normal, duk kowa ya zaɓi abin da yake so.
Ba shakka.
Parce que dans la démocratie, kowa ya yi abin da yake so. Kamar partin jam'iyyar da nake, ba ka tafiya kai ma mutum imposer wai ya voten ka, non. Ka ce masa ya zaɓi abin da yake so, kada ya zaɓi abin da zai dame shi. Voilà comment mu muke gagner jam'iyya a ƙasan da nake.
Gaskiya.
Domin ka gaya ma mutum haka, ka gaya masa komai kenan. C'est à lui là de juger et de comprendre. Mijinka ya ce maka ka je ka zaɓi, shi ya san abin da yake samu a wajen, shi sa ya ce ka je ka zaɓa.
Salamu alaikum. Muna saurara, wane ne namu? Bismillah, bismillah. Muna jin ki, bismillah, madame.
Donc sai ka zaɓa, in ka zaɓa, tu vas voir. Ka ga abin da za ka yi, me zai iya kawo maka gobe, me zai iya kawo ma ƙasan da kake.
Ba shakka.
Tout ça, c'est à revoir.
Gaskiya. Gaskiya ne. To, bayan haka kuma, Madame le Maire, mun ga irin yadda ake tafiyar da siyasa a ƙasar nan, musamman jam'iyyar da take ragamar mulki. Za ki ga irin demokrasiya irin namu daban ne a lahiyar Afirka, wanda dai abin da ya gashi nan. Kuma a shekara mai zuwa akwai babban gasa da za a yi na zaɓe, wanda ana za a yi zaɓen shugaban ƙasa da kuma su ƙaraman hukumomi da su kuma kansala. Madame le Maire, me za ki iya gaya mana a wannan parti naku na UDC? Me kuke tanadi game da wannan zaɓe da yake zuwa?
Ka san maganar siyasa abu ne da take nan très compliqué. Ba ka isa ka zo ka faɗi abin da kake shiryawa na siyasa a media ba.
Na'am, na'am.
Sai dai muna fata Allah zai sa a yi lafiya, a wanye lafiya.
Na'am.
To, Madame le Maire, a matsayinki na wakiliya na Hausa Fulani a nan garin Foumbot, shin a yau kun yi shekara ya yi 4. Shin kamar da me da me kika kama al'umma kamar agaji, musamman al'umma Hausa Fulani da suke garin Foumbot?
To, a gaskiya mun yi ƙoƙari a cikin shekara 4n nan. Mun yi hanyoyi, mun yi ruwa, mun yi forage, mun yi school. School kam ma ban isa in ƙirga ba.
Na'am, na'am.
Mun gina babban kasuwa kuma a Foumbot. Ka san Foumbot ita take ba ma duniya da yawa abinci.
Ba shakka.
To, mun yi babban kasuwa, mun gina sabon mairie, mun gina sabon salle de fête a Foumbot, muna nan ma toujours en chantier. Mun yi village, muna da 22 villages a Foumbot. Mun yi déjà 12 villages, mun yi musu hanya. Kuma mun yi choisir village da suke produire, suke kawo mana kayan abinci daga gona. An yi musu accès samun kawo, fito da abinci da shiga da An gyara hanyoyi.
motoci. An gyara hanya.
Mun yi musu kasuwa su samu su sayar da abinsu da kyau, suna nan en bon emplacement. Mun yi wannan da yansu school yara, kan maganan yara. Oui, to yanzu shekaran nan muna so mu gama da maganan su forage.
Na'am, na'am. To, Madame le Maire, wato duk a ɗan lokaci kaɗan nan kuka yi, a ɗan shekara 4 nan kuka yi abubuwa da kike faɗa? Na'am.
Yanzu haka, mairie mu, mairie Foumban. Mairie Foumban tana da caterpillar kaman guda biyu, tana da pelle chargeuse, tana da caterpillar biyu, tana da ambulance, tana da motan kashe wuta idan gobara ya zo.
Su sapeur,
na'am. Duk a cikin maganar syndicat des communes du Noun.
Na'am.
Don jam'iyyar mu tana aiki, shi sa kaga ba su faɗuwa maganar zaɓe.
Zaɓe. A to ai mu muna ga kaman ko bambancin kabila ne ya sa su Bahuna suka ce sai ɗan uwansu za su Na'am, na'am.
zaɓa. Magana aiki ne suna yi.
Ba na ɗan zaga ta gunku, a gaskiya abin da kike faɗa, wani abin akwai gaskiya ciki.
Ba ma wasa. Ba tura mu mu je mu yi wasa ba, ana kiran mu exécutif de mission.
Na'am.
Don muna nan a mission kuma muna mission mu.
Na'am. To bayan Adamu Danjoya, wato shugaban wannan jam'iyya wanda za mu ce Allah ji kanshi da rahama, don a gaskiya mutum ne da ya gwagwarmaya wannan ƙasa kuma ya kawo gudunmawan shi game da rayuwar al'umma, musamman neman ilimi da sauransu. To yau kuma sai Allah ya ɗauke shi, wato matan shi ne kenan take ci gaba da tafiyar da wannan jam'iyya.
Haka ne, matan shi ne ta ɗauki wajen shi.
Na'am. Kuma tana tafiyarwa kamar da shi?
Tana tafiyar mana da kyau.
Na'am. Na'am. To bayan haka kuma, Madame le Maire, za mu sake dawowa a matsalan matasa a Kamaru. Mun zagaye duk inda muka zagaye, matasa suna fuskantar matsaloluka daban-daban, musamman matsalan rashin abin yi, wato ba su da aiki. Za ki ga yara an yi ta damunsu, sun yi karatu, suna da diplôme, digiri wanda kowanne ka nema suna da shi, amma ba aiki. Su ne suke zaune suke dawo, za ki ga yara sun dawo 'yan shan ƙwaya, yara sun dawo 'yan ƙwace da sauransu. Shin a Noun, wato musamman a garin Foumbot, me kuka tanada game da matasa?
To, abin da muke yi mu akan matasa a garin Foumbot, mun samu mun yi musu, mun ɗauki wa'yansu a abin nan, police municipale. Mun sa wa'yansu a kasuwa maganan ɗaukar recouvrement. Mun sa wa'yansu a carrière. Mun sa wa'yansu suna nan su suke ɗaukan ticket de caisse. To, mun ɗan rarraba su dai. Kuma congé idan ya zo haka muna ɗaukan su, wayansu su koyi yadda ake informatique, wayansu su koyi ɗinki, wayansu su koyi aski, wayansu su koyi dafa abinci. Don muna da abubuwa da yawa, muna soma le 1er juillet, mu gama le 31 août. Wayansu za mu ba su kuɗi da za su koma school, wayansu za mu ba su kuɗi da za su buɗe, in mai restaurant ne, in mai wajen aski ne, in mai wajen ordinateur ne. Haka muke da shi.
Kuna taimakawa, wato ana accompagner su kenan, ka je ka buɗe naka masana'anta. Na'am. To bayan haka kuma, Madame le Maire, tun da kika shiga wannan ƙaramar hukuma, mun san ke wakiliya ne na Hausa Fulani a wannan ƙaramar hukuma. Shin akwai wani taimako da kika kama al'umma ko kuma aka ɗibi ɗan yara aka sa su suna aiki a wannan ƙaramar hukuma?
Babu wanda ba mu ɗauka ba, mélange duka muke yi.
Na'am, na'am.
Kuma ni na fi ƙarfi ma akan déplacés internes.
Na'am, na'am, na'am.
Ba kan magana Hausa
Su suke fuskantar matsala sosai, gaskiya.
Su suke cikin matsala.
Gaskiya, ba shakka.
To mun samo musu waje sun yi ginin su, wanda suke da kuɗi sun yi gini, wanda ba su da shi kuma an ba su hectare gonaki suna aikin gona.
Na'am. To ya al'ummar mu na Foumbot, musamman Hausa Fulani, ya ake tafiyarwa? Kai na haɗe ko dai irin ko ta nan ake fama?
Kai, alhamdulillah, a Foumbot akwai haɗin kai. Alhamdulillah. A Foumbot alhamdulillah, wallahi sarkin Hausa Foumbot ba abin da za mu ce masa, sai dai mu ce Allah ya kare shi, Allah ya daɗa ɗaukaka shi.
Gaskiya.
Muna zaman lafiya a Foumbot.
Sai dai muna miƙa muku zana'ida na liman. Wallahi mun gana da shi bai wata 2 ba kuma muka ji rasuwan shi. To muna fatan dai Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
To bayan haka, Madame le Maire, ko da yake kin ce wani abin ba daman a faɗa, wani abin secret ne da yake zaɓe na zuwa. To kuma kin yi sensibiliser mata su fito su zaɓi mata. To ai matan ba su da kuzarin tsayawa wai su zama candidat kamar da kika zama kansala, har yau kika zo kika samu wannan mukami. To matayenmu muna ga kamar da dai kika faɗa, wani sa'ilin akan zo a saye su da jaka jaka 2 ko ɗan sabulu don basin. To shi me za ki iya gaya musu su san wannan duk yaudara ne?
Yaudara ne. Idan aka kawo musu sabulu da shinkafa, abin da suke gani kullum ne. Domin ban ce sabulu da shinkafa isa ba ma mata ma tsoro ba. Sun fi ƙarfin wannan.
Gaskiya.
In ba za su iya tsayuwa su yi politique ba, su tura 'ya'yansu mata, yara. Jeunesse tana nan avancée yanzu. Akwai conseiller jeune, akwai conseil municipal jeune, akwai conseil régional jeune, akwai sénateur jeune, akwai député jeune. Su tura 'ya'ya su shiga siyasa.
To a ɗan lokaci kaɗan da kika yi, Madame le Maire, a ɗan lokaci kaɗan da kika yi, za ki ga a gaskiya a siyasa da muke yi na malam musulmi ko kuma ce Hausa Fulani, ana da besoin wato a ladabtar da 'yan siyasan, saboda wasu na shiga siyasa kai tsaye. Wani za ki ga ya shiga ma bai gane menene ake nufi da siyasan ba. Waɗansu kuma na shiga don su samu ta kansu kawai. Wani ya shiga za ki ga siyasan shi yake na shi da na famille shi. Shin Madame le Maire, a don me ake siyasa? Kamar yanzu da kika samu wannan matsayi, a suwa za ki ma wannan aiki?
Mutane base locale, ma mutane ake mawa aiki. Ba kanka kake mawa ba, domin idan Allah ya baka waje, c'est pour te tester. Ya gani ya za ka yi. To ka yi ma mutane aiki fi sabilillahi, ka jira Allah zai biya ka.
Ba shakka.
Ka jira bon retour, duk wanda ya mai kyau zai ga mai kyau.
Na'am. Na'am. To kamar menene manufan ma siyasa, Madame le Maire? Don me yasa ake siyasa?
Bon, ni zan ce siyasa, c'est un jeu. Soit tu gagnes, soit on te gagne. Donc, bon, siyasa yana nan très important. Domin ko baka zama abu ba, tu vas apprendre beaucoup de choses.
Na'am, na'am.
Za ka ga abu da yawa, za ka ji abu da yawa, za ka san me société ma take vivre.
Na'am. Na'am. To jama'a, kuna sauraron mu a shirinmu na Ra'ayinku, kamar da muka yi muku albishir, yau muna nan da babban baƙonmu da ta zo mana daga garin Foumbot, kuma ita ne mataimakiya na farko na ƙaramar hukuma na garin Foumbot, wato premier adjoint ne a mairie Foumbot. Yau muka yi sa'a ta kawo mana ziyara a wannan zaure namu na Ra'ayinku. Muna fatan inda akwai musamman mata ko kuma 'yan siyasanmu, za ku iya kira ku ɗan yi mata ɗan tambayoyi game da siyasa. Madame le Maire, akwai da yawa suna ce siyasa ƙarya ne, wasu kuma sukan ce siyasa gaskiya ce. Ke a naki siyasan, ya kike ɗaukan siyasa?
Ba zan iya ba da ansa wannan ba.
To wato duk biyu akwai. To bayan haka kuma me za ki iya gaya ma waɗanda suke siyasa da fishi da gaba? Don muna ga a gaskiya ka ga mutum ya sa ɗan uwan shi fishi da gaba, kai bai ƙi ma ya gama da ɗan uwan ba akan siyasa.
Abin da zan gaya musu, on ne se fâche pas en politique. Domin politique, c'est pas un héritage. C'est pas pour un individu. Don wanda yake fishi a politique bai san ma me yake ba.
Gaskiya ne.
Na misa bai soma siyasa ba. Ba fishi a politique ai. A politique ba fishi. Kuma ba ɗaukan abu da zafi. Ka je ka tara ma kanka hawan jini, ka mutu, tu meurs, la vie continue, hein.
Wallahi, wallahi. To, Madame le Maire, mun ga ɗan lokaci kaɗan kin ɗan fahimci siyasa.
Kuma me za ki iya gaya mana game da alaƙanki da shi babban maire na garin Foumbot? Ya kuke tafiyarwa?
Muna nan lafiya. Le problème, c'est que kai da maire ka, respect ne kawai. In kana respecter shi, ça va. Ka yi accepter shi ne babbanka. Sai ka zauna abinka lafiya.
Na. To, Madame le maire, me za ki iya gaya mana game da mai gidanki? Kin ga ai yawancin mata da yawa suna so su yi siyasan. To amma waɗansu ba su samu masu gidan nasu su yadda musu. Ke ya aka yi kika samu wannan yadda har kika kama wannan aiki na siyasa?
Ni kam ma mai gidana ne ma yake tura ni plutôt, shi yake motiver na.
Na'am, na'am, na'am.
Ko ma me nake so in yi, shi ne zai ce min tafi ki yi kaza, ya accompagner na moralement, financièrement, duka dai shi yake accompagner na. Ya ga dai na yi, bai taɓa hana ni ba. Ko wata sa'in ma na ce na gaji, zai ce ba gajiya. Quand on prend des engagements, on prend ses responsabilités.
Na'am, na'am.
To, na gode Allah, na gode masa, ban da problème ta shashin wannan. Ya riga ya yi update mind. Don bai da problème. Ko ƙarfe nawa ne, ko mu ba mu da lokaci. Wata sa'in muna dawowa ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 dare ma, tout ça muna dawowa. Ban taɓa samun quoi que ce soit da shi ba. Problème yarda ne kawai. Mata su daraja kansu. Mazaje ma za su daraja su.
Gaskiya.
Problème akwai peur a maganan politique. Amma moi vraiment ina gode ma Allah, ban da wannan problème.
Na'am. To me za ki gaya mana game da alaƙa kuma wajen aiki? Kin san yawancin duk 'yan aikin naku na ga mazaje ne, kaman su adjoint ɗin mairie ma ke kaɗai ne mace. Ya kuke tafiyarwa? Domin kin san mace a cikin mazaje gaskiya she jaruma. Me za ki gaya mana, ya kike tafiyar da alaƙa?
Bon, c'est pas facile, kuma duk sun girme ni ma, amma ni ne premier adjoint su. Sun ɗauka haka, bon, on vit. Ina ɗaukan su kamar iyaye, su ma suna ɗauka na kamar ya. Yes, haka.
Kuma kina tafiyar da
aiki? Muna nan bien, ba mu da problème wallahi.
Alhamdulillah.
Ba mu da problème.
To Madame le maire, ai da yawa za su yi sha'awanki yau, kuma mata musamman za su so su zama kamanki. Shin in mutum na so ya yi siyasa har ya samu ci gaba irin naki, yaya, mene ya zai iya kasance?
Sirrin siyasa dai, komai ma na duniya haƙuri ne. Wata sa'in ka gani ka yi kaman baka gani ba, ka ji ka yi kaman baka ji ba. Puisque côté tiraillement, in za ka tsaya ka ansa duk magana da za a gaya maka a politique, ba za ka yi ba. In za ka tsaya kuma entourage ka, milieu ka, wannan na yi kadi, mu muna da statut, muna da règlement intérieur a jam'iyyar mu. Don muna respecter kowa, na respecter kowa.
Na'am, na'am.
A milieu mu ba mu da problème. Kuma muna da problème, on se lave le linge sale en famille. Mu gyara a cikin mu, bai fita.
Gaskiya.
Voilà comment nous, voilà yanda muke. Amma komai haƙuri ne, suka yi haƙuri za su kai. In ba su yi haƙuri ba, ba zai yiwu ba. Kamar yanzu ni a niveau politique ma, ni mai gidan maire na ne. Domin ni na nan membre du bureau politique, secrétaire exécutif national chargé des TIC. Amma shi kuma bai na ciki. To, au niveau politique, ni babban shi.
Haka ne. Mai gidan shi ne wato.
Ni mai gidan shi. To, ka gani tout ça. Su duka exécutif na, ni mai gidan su ne.
Na'am.
Au niveau parti.
Na'am. To ya partin naku take tafiyar da nata siyasan? Mun san a ƙasar Kamaru akwai ƙasashe da yawa a Afirka, a nahiyar Afirka za ki ga ba an hana sarakan gargajiya yin siyasa domin sarki na kowa ne, amma a ƙasar Kamaru sarakai na siyasa. Shin ku ya kuke tafiyarwa da naku sarkin ta shashin, wato in ce kamar babban sarki na Foumban?
Bon, magana ita da sarki wannan kam ba mu da problème, kowa na côté shi. Mu muna gérer namu côté, su ma suna côté su. Su tradition, mu muna na administration.
Amma ba su damun ku?
Ba su damun, ba mai damun kowa.
Na'am, na'am, na'am.
Suna da sungulelun su entre su, amma ni na riga na ce, na riga na put, na sa kaina su famille ne, ba ka isa ka je ka shiga maganar famille ba.
Famille ba, gaskiya.
Siyasan da kake, ka tsaya siyasa.
Gaskiya, ba shakka. To, Madame le maire, me za ki gaya mana game da siyasar ƙasar Kamaru? Kamar da dai na miki tambaya a baya can ne, za mu shiga zaɓe.
Kuma a gaskiya a zaɓen da za mu shiga, har yanzu dai ELECAM na nata. Kuma har yanzu akwai yara matasa da har yanzu ba su rubuta suna a kundin zaɓe ba. Shi sa na ce ki ma kirari ga mata. Shin ya za ku a gunku, ya Madame le Maire, kamar farkon tambaya na shine, ya matasa naku da 'yan mata suka rubuta suna ta shashin ku a can?
Mu muna sensibiliser, suna rubuta sunansu, muna kai su ma, wayansu muna kai su ma su yi enregistrement. Kuma mun fi kai ma matasa. Domin matasa mun gani a ƙasan Kamaru ba su vote.
Gaskiya ne.
To yanzu ne muke so matasa vraiment su impliquer kansu a vote. Matasa ba su vote.
Ba su zaɓe, gaskiya.
To maganar ELECAM kuma, ELECAM ana tuhumar su da yawa bayan suna nan ma innocent. ELECAM aikin su kawai suke yi. ELECAM ba su nan contre wa'ansu. Na yi séminaire da ELECAM pour 3 jours. Na comprendre ELECAM bayan da na ga kamar ELECAM suna nan Suna taimaka ma gwamnati.
suna taimaka ma gwamnati.
ELECAM ba su nan contre kowa. ELECAM aikin su suke comme il faut. Kuma na samu wani ɗa ma ɗan Hausa a wajen.
Suna nan da yawa.
Suna nan da yawa.
Ba shakka.
Na samu Abubakar. To, mun yi échange da mutane ELECAM da yawa, représentant directeur général. Na samu, da na da problème da ELECAM. Amma pour le moment vraiment ban da problème da ELECAM parce que na sentir ELECAM ba su da problème da kowa, aikin su kawai suke yi.
Gaskiya.
Wanda akwai wasu sun riga sun yi enregistrement, suna da karta, amma sun ƙaura sun koma wa'yansu Wa'yansu gari ko wa'yansu anguwa.
gari.
So le plus tôt possible, sai ka je ka sanja karta in a ELECAM. Ka ce musu ni na ƙaura anguwa kaza domin ranar vote ba yawo. Ina so anguwan da zan je yi vote da yake kusa da gidana, anguwan da ba zan ɗauki mota ba. To kaga duka ma c'est l'ignorance ne. To gara interpréter mutane su san yadda za su yi su yi vote.
To ai inda mutane suke tuhuman ELECAM, Madame le Maire, saboda har yanzu ba soma one vote, war ya kuke faɗa da Ingilishi, wato in ka zaɓi so ɗaya shi kenan, ko ina ka je inji ta nuna wannan ya riga ya yi zaɓe. Har yanzu mun ga ba soma wannan.
Bon, ELECAM suna da wani problème ɗaya pour le moment, machine su ma tana nan en panne, ba sa produire carte. Amma machine su in ya zo ana cirewa. Yanzu na biyu kuma, ELECAM, idan ka riga ka yi enregistrement sau ɗaya a ELECAM, ba za ka kuma enregistrement ba, ma in kai deuxième enregistrement karta za a iya rufe ka. Za su iya su yi poursuivre ka en justice. Idan déjà information ka na cikin machine su, sai ka tafi kawai su duba information su cire maka kartanka.
machine,
Don enregistrement sau ɗaya ne a ELECAM.
Wato tun wanda aka fara rubuta.
Tun wanda aka fara rubuta suna nan. Domin kuma ELECAM idan ka tafi wajen da ka rubuta in, za ka gani ranan vote an fitar, za ka je ka duba kawai inda sunanka yake ka yi vote. Ko ba ka da kartan a hannu, in ka ga inda sunanka yake za ka yi vote. Oui. ELECAM suna nan clair.
Na'am, na'am. Wato Madame le Maire, ku a naku jam'iyyan kun yarda da ELECAM tana aikinta?
Da ba mu yarda da Amma da na fito na zo na yi séminaire da ELECAM, na ga me ELECAM.
aikin su ba. Na'am, na'am, na'am.
Don yanzu dole ni ma zan je in gaya ma mutane cewa mu daina tuhuman ELECAM.
Na'am, na'am.
Mu yi tuhuman kanmu ne.
Na'am, na'am. To, Madame le Maire, a waɗansu shashi kin ga kaman a Senegal, mun ga inda matasa suka ɗauki mukami, kuma suka ɗauki mukami ba don komai ba, don haɗin kai na 'yan adawa. A ƙasar Kamaru mun ga ku su 'yan jam'iyyan adawa kuna da matsala wajen haɗin kai, domin tun lokacin da demokrasiya ta fito mun ga da yadda aka yi ƙoƙari dai haɗa kan, domin a farin fitowar demokrasiya mun halarci wata taro da aka yi a nan birnin Yaoundé, wanda su Adamu Danjoyan, su Allah ji kan rai tsohon nan gashi da suna, suna nan daidai wa da rabi ma sun mutu yanzu, sun haɗa kai daidai su haɗa kan aje wannan zaɓen, ƙarshen ta a ƙarshen lokaci aka zo aka samu saɓani. Bana ma gashi an soma, amma mun ga dai akwai matsala tsakanin ma 'yan jam'iyyar adawa. Me za ki iya gaya mana game da haka?
Ba zan iya gaya muku komai akan wannan ba.
Wato wannan secret ne na 'yan adawa?
Wannan nasu ne, su suka san abin da suke da shi a wannan, ban kai wannan niveau in ba.
To, UDC, menene manufan UDC a wannan zaɓe da za yi?
Za mu tafi zaɓe.
Na takarar shugaban ƙasa?
Na takarar shugaban ƙasa, insha
Allah. Na'am, da su kuma ƙananan hukumomi da sauransu. To, wato kuna shirye kenan?
Eh, muna shirye.
Don kar gwamnati ta yi muku rigakafi, don gwamnatin nan za ta iya ma kafin shekara ya shiga fa a ce zaɓe.
Kai.
Kuna shirye?
Gwamnati ba za ta yi mutane rigakafi ba.
Ana anticiper, an taɓa yi a ƙasar Kamaru.
Haba, an yi anticiper. To an yi anticiper ma ba mu da problème.
Kuna shirye?
C'est le cœur de bandit qui bat.
To, Madame le Maire, muna ga kamar jam'iyyar naku kamar a jiha ɗaya suka je suka kafu. Ko dai kuna nan a duk ƙasar Kamaru?
Muna nan a ko ta ina, amma kai kanka ka fara faɗa da ɗazu. Ka ce ta shashin Yaoundé she dai parti mai ƙasa ta ci, ta shashin Cabral Libii she dai kowane shashi.
su ci. Haka ne, Ta arewa.
Ta arewa ma UNDP ne take ci. To là tu as tout dit.
To a hakan za ta fi?
To za mu gani.
To in aka tafi haka ai.
En 2025 za mu gani.
To shikenan, don na ga in aka tafi haka jam'iyyar da take ragamar mulki ai ita za ta sake ci, don ita ta kasu a ko'ina. Don kika duba ƙasar Kamaru duk ko'ina suna nan suna da candidat su, mu kuma za ki ga mai bin su ne wai UNDP, ita ma ta ɗan rabin shashi take. To ya za ku yi ku 'yan adawa, ko da yake kin ce ba za ki yi mana wannan maganan ba, can kai 'yan adawa ba ku haɗa kai ba, mu muna ga fa za a yi ta kosoro ne a fili.
To Allah, sai mu ce Allah ya zaɓa mana abin da fi.
A shi ne ba. To, Madame le Maire, da yake kina sauri, ko da yake ba za mu riƙe ki ba, kina nan a unguwa mai nisa. Kuma mun tattauna akan wato siyasa na malam Hausa Fulani, kuma Hausa Fulani a gaskiya akwai rashin jituwa ma tsakaninmu. Bahaushen da Bahaushen, Bafulatanin da Bafulatanin, ko kuma Bafulatanin da Bahaushen, har yanzu kansu bai zo ɗaya ba. Madame le Maire, me za ki iya jan hankalinmu cewa fa haɗuwanmu da jituwanmu shi zai ba mu abin da muke so? Me za ki iya gaya ma masu sauraron mu?
Abin da zan iya gaya mana cewa mu yi haƙuri mu haɗa kai. Mu yi haƙuri mu haɗa kai. Kuma mu san cewa destin ba canja ma mutum destin, don il y a rien au hasard. Mu sa wannan a kai. Kuma in ka taimaka ma wani yau, kai ma baka san ta inda zai taimaka maka gobe ba.
Ba shakka.
Don mu yi ƙoƙari mu taimaka ma kanmu, mu samu su leader. Ba mu da ministre ba.
Gaskiya.
Ba mu da secrétaire d'État. Muna da kila chargé de mission à présidence.
Muna da secrétaire
adjoint. Muna da secrétaire adjoint.
Ba shakka.
Shi kenan abin da muke da shi fa. Don mu yi ƙoƙari mu, me yasa mu ma ba za a ba mu ministre ba?
Ba muna da su ba.
Ba mu da ministre Fulani.
Kamar su Bello Bouba.
Su Bello Bouba, Bello Bouba Bahaushe ne?
A Hausa Fulani muka ce. A ba maganan Hausa kike yi.
To, maganan Hausa nake da maganan Fulani.
To amma yanzu
mu Fulani yanzu muna so mu yi réclamer, muna son poste ministre, muna son poste secrétaire d'État, muna son poste Assemblée nationale, muna son poste au Sénat, muna son poste a duk inda poste suke, me yasa mu ba ba mu? Muna son mu ma a ba mu. Bari zan ɗauki maka exemple akan Fulani Nord-Ouest.
Na'am, na'am, na'am.
Akan su nake ɗaukan maka exemple.
Na'am, na'am. To, ai, Madame le Maire, mu koma ma ta fannin Malam Bahaushe. Ai, kin ga maganar da muka yi zai zama gaskiya cewa mu Hausa gaskiya ba mu san ma me muke so a siyasan ba, saboda mukan tafi a kai watse, in kuma ɗan uwa ya yunƙura ya ce zai zama abu, za ki ga kuma masu kushe masa duk shi ne, duk su ne 'yan uwan. Me za ki gaya mana? Ya za mu yi mu gane siyasan nan dole ne ka dafa ma naka? Don yanzu mun yi magana, muka tafi ta Noun ta shashin ku, za ki ga Bahuna ne a kai. Muka tafi ta arewa, UNDP ko don suna raba da ita jam'iyyar da take ragaman mulki. In muka tafi ta shashin su Bassa, Cabral Libii ne. In muka je, in kika duba dai abin kaman bambanci dai, kowa na ce nawa nawa. Mu me yasa ban ba mu ganewa bare ma mu shi ma ai ba Hausa ba mu da jam'iyya ai.
Ba mu da jam'iyya.
In aka biya jam'iyyar tsantsam na Bahaushe, amma shi dai ɗaya na wai ya sunan shi UNDC, shi kuma yana nan a Turai yake.
To mutum na Turai yana da parti a Kamaru.
Yakan zo, wato ba ki san shi ba ma.
C'est pas, non, ni ban san shi ba, tu vois, c'est même pas sérieux.
To akwai matsala kenan. A wannan shi ya zo ya fara kamfai, ko da ya ce ba zai je takara ba, shi an canza kundin zaɓe.
Ya ce sha ba zai je takara ba. Bon, kada ya yi erreur irin na Kamto Kadi.
Na'am, na'am. Don shi ya fara ce ma zai tsaya a takara, to mun ga ta bayan nan kuma yana ce a'a, zai janye.
Don Allah kada ya janye, kada zai tsaya.
To, Madame le Maire, ai abin da yake kashe masa jiki, kin ga jam'iyya ne na Hausa, jam'iyyar nan ta jima, ina ga tun farin zuwan demokrasiya, da wani ɗan uwa ne, sarki ne ma a unguwan nan, da shi yake da wannan jam'iyyan. To yayi ƙoƙari, da yake rashin lafiya ya dame shi a wannan lokacin, ya zo ya sallama ma shi wannan. To baya haka, tun ma da yake nan, Hausawan ma ba su ba ma wannan partin daraja ba ai. Ai Hausawan ma ba su ba ta daraja ba. Kin ga shi na Turai ɗin ma yanzu wasu ɗaukan mahaukaci suke masa. In kai magana, akwai shugabanmu da yake da jam'iyya na Malam Bahaushe, a bar wannan mahaukaci, bai san me yake. To shin ai kin ga wannan yana mayar da mu baya, Madame le Maire.
To kaga mutum ya yi jam'iyya, au lieu su supporter jam'iyya, jam'iyya ya ji ƙarfi ya zo ya takara, ana ce bar mahaukaci. To yana ji ana kiran shi mahaukaci, in yana bai da ƙwaƙwalwa mai girma, kaga shi
zai décourager shi. Haka ne, haka ne.
To idan ka ɗauki décision cewa zan yi abu kaza, gara ka yi.
Gaskiya ne.
Ka zama homme de parole.
Ba shakka. Kuma me yasa muke wannan magana, Madame le Maire, za ki ga yanzu jam'iyyan Cabral, ya sunan su, jam'iyyan Cabral. Kin ga a yanzu yana da matsala da shi wanda ya ƙirƙiro jam'iyyan. Bayan sun yi yarjejeniya ya ba shi jam'iyya, to a yanzu da aka ga shi zuwan Cabral ɗin ya tada jam'iyyan, to yanzu kin ga matsalan da aka samu, ana so ma a nuna ma Cabral bai da gaskiya, da yake kin san yadda sha'anin siyasa yake a ƙasar nan. Shin me za ki iya gaya mana? Kin ga ashe kowa na ƙoƙari dai shi ma ya samu jam'iyya, ko da ya take dai ya zamanto ni ma na jinsi na ne. Shin me yasa mu muke da matsala? Me yasa ba mu da jam'iyya?
To ƙarshe dai idan an samu wani opportunity a tambayi manyanmu me yasa su ma ba su da jam'iyya. Ka san manyanmu nan sun yi décider za su raka mai ƙasanmu.
Na'am.
To kaga ba za su iya samun jam'iyya ba. Shi sa kaga wannan na da jam'iyya ana kiran shi mahaukaci.
Na'am.
A lokacin da an ba shi ƙarfi ya samu jam'iyya, mu ma a san muna da jam'iyya, kaga da ça devait être très bien.
Gaskiya ne. Domin shi wanda nake faɗa, shi Ɗanlami Abdul da yake da jam'iyya na, zan ce miki Bahaushen da yake da jam'iyya, yawancin taron shi na tafiya, za ki ga arna ne kawai a filin, arna ne suke na mambarin shi. Hausawan dai ana ta baya. Madame le Maire, za mu iya tayar da wannan jam'iyya ai, kuma ta yi ƙarfi. Da kanmu zai haɗu. Kuma in muna da jam'iyya haka, ni ina ga zai ba ma wasu tsoro. Domin kuna da jam'iyya na kanku, ko da yake ku kuna UDC, waɗansu na RDPC, amma dai an san kuna da naku. Amma yanzu aka tambayi Malam Bahaushe wacce jam'iyya da kake da shi a ƙasar Kamaru, Madame le Maire, me za ki ce?
Ni kam ina so ya fito ya sa takaran shi, kada ya ji tsoro, kada ya ji critique. Ya tashi ya tsaya, kila shi ne zai zo ya samo mana daraja. Mu ma a ce ai muna da Hausa na da jam'iyya. Kaga abu mai daɗi.
Wallahi, wallahi, wallahi. Madame le Maire, don akwai abin, akwai baƙin ciki, mu kan mun ta'allaka ne shi a jam'iyyar waɗansu. Gwanda ma ke na ga kin yi sa'a kin zama abu. Amma ai akwai 'yan uwanmu da yawa da suka daɗe a waɗansu jam'iyyu. Kai da yawa ma sun tsufa, waɗansu kan ma sun tafi ritaya a siyasan, amma ba su zama komai ba.
To ba ka gani ba, ça c'est un perte de temps.
Wallahi. To, Madame le Maire, da yake mun zo ƙarshen wannan shiri, zan so ki daɗa jan hankalin al'umma, musamman Hausa Fulani, mu san menene siyasa, ina muka fita, ina za mu isa, kuma mu san me muke yi. Madame le Maire, a yanzu haka menene burinki a siyasa bayan kin zama premier adjoint?
To, ba zan iya faɗan burina ba, sai lokacin zaɓe ya yi.
Babu.
Idan Allah ya kai mu rai da lafiya, zan gaya muku menene burina.
Na'am. Muna fatan dai burin da muke tunan hakan za a yi.
To Allah ya sa, Allah ya zaɓa.
Me yasa muka yi miki wannan tambaya? Domin mun ga shi Malam Bahaushe ya ta'allaka ne a zama adjoint. Kin gane ba, har faɗa suke don su zama adjoint. Ba mu wato gwagwarmaya don mu zama kamar naki wannan, kin ga dole ne a fahimta ma kin yi ƙoƙari. A ce mutum a sati 2 kika ce ko?
Sati 2.
To a sati 2 ka zama kansala, har ka zo ka zama mataimakin ƙaramin hukuma na farko. Ai kun ga wannan an gwagwarmaya, an shiga siyasa da sa'a. To mu kuma za ki ga muna da 'yan siyasan wanda za a iya a cimma buri.
Za a iya zama député. Kin ga a yanzu hakan nan in aka duba muna na Hausawa da yawa a wannan ƙasa. To amma in kika duba majalisar dokoki za ki ga Bahaushe ɗaya ne ko dai biyu ne? Don na san Ali Saliu.
Honorable Ali Saliu.
Yauwa, in kika duba Sénat, wannan ma ɗayan muke da shi, Umaru Mazado, wato docteur. To kin gani, wato akwai na dai ɗaya. In kika duba kuma na Ali Saliu, to na wannan ma ba mu aka yi. Da yake shugaban ƙasa yakan duba ya ɗai adalci. Wato a majalisar dattabai an yi mana adalci ne aka ba mu ɗaya. A majalisar dokoki ne dai shi Ali Saliu ya je ya ci zaɓe a ta shashin Tibati. To, Madame le Maire, ba ki ga mun yi baya a siyasa ba?
To ba shi ba ne na gaya muku, na ce muku me yasa mu ba mu da waje. To gara ma Hausa sun samu, akwai Fulani da ba su taɓa samu ba. Da aka ce Fulani kamar na North-West babu.
Watakila matsalar nan ne ya ɗan sama masu.
To, Allah ya sa.
Amma sukan yi siyasan?
Sukan yi siyasa, suna
a ta North-West. A to ai muna yabon ku mutanen North-West da Sud-Ouest da haɗin kai. Don muna ga a wannan matsala da ake ɗauke da shi, ina ga an gina masallatai, masallatai da ba za a iya lissafa ba a ta North-West wanda musulmai suke haɗa kai don su gina. Kalli fa a cikin wannan matsala. Ai kin ga suna da zuciya, ya nuna cewa in suka samu dama za su yi abubuwa da yawa. Shin mu Hausawan da suke ƙasar Kamaru, musamman shashin da ba matsalan, kuma mun daɗe muna siyasan, Madame le Maire, in kika duba a siyasan da muke tun zamanin zuwan demokrasiya, Malam Bahaushe na siyasa a ƙasar Kamaru. Har yanzu kuma, har yanzu dai a baya-bayan muke. Domin kika duba député ɗaya ta nan, wannan abin nan ya ake kira sénateur ɗaya, ai kin ga babu. In kika duba su président régional da kika ce ba mu da ko ɗaya ba. Sai dai mu samu mambobi. To haka za mu dinga siyasan, Madame le Maire, ko dai kuna tunani dai yadda za yi?
Muna so ya sanja. Muna so siyasa in ya sanja. Amma shi dai idan mun ɗauki engagement cewa za mu sanja.
Za mu canja. Wato sai mun canja kanmu tukuna.
Eh, muka canja kanmu, ça va changer. In muka ƙi kuma,
Na. To a 'yan siyasan mu na ƙasar Kamaru, ko da yake baki daɗe a siyasa ba, amma kin samu dai shekara 4. Shin akwai waɗanda kike da alaƙa da su manyan 'yan siyasan mu na ƙasar Kamaru, musamman Hausa?
To ban da alaƙa da kowa a cikin su.
Kina tafiya ne kawai?
She Honorable Ali Saliu.
Ali Bashir? Ali Saliu,
ya. Hanko ne ya honoré na, ya neme ni, ya tura min mutane.
An yi haka, an yi haka. Muna daga cikin wannan tawagan, ba shakka.
Shi kaɗai ne ya neme ni, vraiment.
Kuma bai san ki ba.
Bai san ni ba.
Shi dai jin malama Bahaushiya.
Ya tura har Foumbot aka je aka neme ni. Après kuma na kira na gaya masa maganar installation, ya turo min mutane.
Mutane, ba shakka.
Vraiment ba zan taɓa manta da wannan ba.
Gaskiya.
Vraiment.
En dehors da shi ba wanda ya
Ba wanda ya neme ni kuma babu.
Da duk ƙoƙarin da kika yi, kina share mana hawaye.
duka babu Babu wanda ya neme ni.
To me za ki gaya musu su 'yan siyasan don suna kallo?
To, ba abin da zan faɗa, ba mu taɓa samun occasion mu haɗu a wani waje ba, amma da ni da élu Fulani na North-West, South-West, Adamawa, ni ne président élu. Ni ne président élu su, su kan sun neme ni duka kuma sun zaɓe ni président élu su.
Na'am, na'am.
Wannan kan suka muna haɗe, amma Hausawa kan babu wanda ya taɓa nema na. Shi Honorable Ali Saliu.
Ali Saliu. To muna miƙa ma honorable gaisuwa ta ban girma, muna fatan ya ci gaba da taimaka ma jinsinmu. Akwai waɗansu 'yan siyasan kuwa da suke ɗan taimako irin wannan, ko ba su ji ba ne, amma ba za su ce dai har zuwa yanzu dai ba san muna da Bahaushiya da take nan premier a Foumbot ba.
Kila ba su sani ba.
To yau dai za su san ki.
To babu damuwa.
Na'am. To, Madame le Maire, she jawabinki na ƙarshe, da yake ba yau ba ne ƙarshe, muna fatan muka sake gayyatan ki, za ki sake halartar wannan zaure namu. Me za ki gaya mana jawabinki na ƙarshe?
Ba abin da zan ce, shi dai muku godiya, in ce ku ta samun ƙarfin yin wannan aiki, kuma don Allah ku dinga passer message magana enregistrement, domin en août za a tsayar. Abin da zan iya faɗa kuma, jeunes su tashi don Allah. Jeunes su tashi, ba shi aikin bureau ba ne kawai aiki. Su nemi abubuwa da za su koya, su dinga samun kuɗinsu. Da mata, mata su tashi su nemi abin da za su yi vraiment. Shi kenan abin da zan bayar. Na gode. Kuma ina miƙa gaisuwa na da dukkan musulmai na duniya gabaki ɗaya. Surtout Hausa, Fulani, Kuma ina musu souhaiter bon vendredi.
Na. To, Madame le maire, mu ma muna miki godiya, ga shi a ƙurarren lokaci muka gayyace ki, amma kika yi mana honneur zuwa don mu ɗan tattauna game da siyasar mu na Hausa Fulani, ko kuma in ce Malam Bahaushe a ƙasar Kamaru. Jama'a, muna fatan kun gamsu da wannan shiri da muka yi da wannan mataimakiya na farko na ƙaramar hukuma na garin Foumbot. Muna fatan dai kun ji abin da ta ce. A gaskiya siyasa akwai sa'a. Yau ne na yadda a sati 2 mutum ya shiga siyasa kuma ya zama premier adjoint fa, ba quatrième ba, ba troisième ba. Wannan abin a jinjina mata ne. Kuma muna godiya, kuma muna gode muku kuma da kuka saurare mu a wannan shiri da muka yi a wannan rana. Sai kuma wata mako insha Allah za ku sake ganin mu ko da 'yan siyasan ko kuma da waɗansu daban, don shirye-shirye mu iri-iri za mu dinga kawo muku. Muna fatan kuma za ku ci gaba da yi mana addu'a. A gobe dai muna sanar muku a nan Grand Mosquée da misalin ƙarfe 7:30 akwai raɗa suna na ɗan kantoma da ya samu, wato sous-préfet ya samu daɗuwa a gidansu, ya samu daɗuwa a zuriyan shi. Muna a wannan babban masallaci na birnin Yaoundé, wato Grand Mosquée. Wanda muka gayyata yau, mun gayyaci wato Malama Sa'adatu, mataimakiya na farko na ƙaramar hukuma na garin Foumbot. Ni da na gabatar muku da wannan shiri, ni ne naku Baba Jika. Jama'a, assalamu